Yau da Allah Ta'ala ya nuna mana kammalan wannan aiki, ban san irin farin cikin da zan nuna ba, saboda masu kallo da saurare su da kansu in suka kalle ni za su san lallai ina cikin farin ciki.
Abu ne wanda ba mu taɓa tsammani ba, cikin iko na Allah sai gashi ya zo ya aiwatar. Muna farin ciki da
Anguwan na fi kowa jin daɗi kasantuwar yadda muke da shi ya zo zai wannan aiki, kuma ya aikin nan cikin lokaci.
Masu iya magana dai kan ce yabon gwani ya zama dole. To wannan haka yake. A duk lokacin da aka ce al'umma sun jajirce sun zaɓi shugabanni, babban burinsu dai bai wuce shugabannin nan su yi tsayuwa irin na daka na ganin sun kula da rayuwarsu da kuma ci gaban al'umma. Hakan ya sa wasu daga cikin al'umman Kinkinau Iraki da ke cikin garin Kaduna suka fito domin yabawa ɗan majalisa mai wakiltar Kaduna ta Kudu, wato Honorable Hussaini Kero, musamman game da namijin ƙoƙarin da ya musu, inda ya malala musu kwalta, lamarin da ya faranta wa al'umman wannan yanki rai. To mun halarci wurin, ga kaɗan daga cikin yadda muka zanta da wasu daga cikin al'umman Kinkinau Iraki.
Sunana Shu'aibu Harka. Muna godiya ga Honorable Member Hussaini Abdulkarim, wanda aka fi sani da Kero. To gaskiya ba ƙaramin daɗi na ji ba, kusan duk anguwan na fi kowa jin daɗi kasantuwar yadda muke da shi ya zo zai wannan aiki, kuma ya aikin nan cikin lokaci. To alhamdulillahi, ni na fi kowa murna da yin wannan aiki, musamman ma inda titin nan gashi ya taho tun daga wancan layin ya biyo ta wannan layi ɗis ya rage zai fita. To wallahi muna godiya. Sannan kuma ya ce mana ma zai zo ya sa mana street light da an gama wannan tito, gashi an gama. Muna godiya, muna godiya, musamman wannan hanya ma mu ai muna ganin kawai ya kamata mu canza sunan wannan titi ya zama sunansa.
Ya zama wani suna kenan?
Ya zama Usaini Kero Street ko kuma Mai Kero Street.
Saboda wannan namijin ƙoƙari.
Saboda wannan namijin ƙoƙari da yi. Dama can mu muka sa sunan wannan layi, domin mu ne farkon wannan guri, mu muka samu wannan guri suna. To yanzu mun canza shi ma daga Rana Road ya koma Mai Kero Street. Za mu je local government mu cika duk dokokin da ake cikawa, mu zo mu sa signboard nan gurin ya zama Mai Kero Street. Kuma koken jama'a yake ji. Saboda haka ba abin da za mu ce mai Allah saka da alheri, Allah saka da alheri, Allah kuma ya ƙara ɗaukaka. Mun gode mutanen anguwan nan ta Kinkinau, musamman unguwar da ake kira Iraki.
Ana Alhaji Magaji ne ciyaman na wannan layi. Muna farin ciki bisa ga wannan namijin ƙoƙari da Honorable Usaini Kero ya mana. Abu ne wanda ba mu taɓa tsammani ba, cikin iko na Allah sai gashi ya zo ya aiwatar. Muna farin ciki da haka. Dama mutum ne wanda ya saba aiki na alkhairi. Tun lokacin transformer haka muna da matsalan wuta, duk ya ba mu transformer, ya ba mu kuɗi, mun yi duk abin da za mu yi a kai. Wannan abu ya dama ya riga ya saba, ya zama jinin jikin shi. Titin nan aƙalla zai iya ɗaukan cikin kamar sati 2 zuwa 3, amma cikin yardan Allah sa kwaltan da aka yi cikin lokaci ɗaya aka zo aka yi shi. Muna farin ciki da wannan al'amari da Allah ya tabbatar mana da shi. So wannan abu ne wanda yake nuna cewa jama'a sun ji daɗi har da yiwuwar canza sunan wani a sa sunan shi a wurin. So wannan abu ne mai kyau. Abu ne ba mu taɓa tsammanin shi ba, cikin lokaci ɗaya Allah ya kawo shi. Kuma mutum ne mai tausayi, mai taimakon jama'a, so da su yi koyi da wannan al'amarin.
To daga bisani mun ji ta bakin mai unguwan Kinkinau Iraki, wato mai unguwa Shu'aibu na Baba, ya nuna farin cikinsa musamman game da wannan ƙoƙari da wannan ɗan siyasa Honorable Hussaini Kero ya musu.
Sunana mai anguwa Muktar Shu'aibu na Baba, mai anguwan Kinkinau Iraki. Alhamdulillahi rabbil alamin, gaskiya ina mai matukan farin ciki da Allah Ta'ala ya nuna mana wannan lokaci da member Honorable Hussaini Kero Abdulkadir, wanda aka fi sani da Kero, ya kawo mana wannan constituency project a wannan anguwa namu mai albarka ta Kinkinau Iraki. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne, al'amari ne na ci gaba, al'amari ne na abin ayaba.
Saboda haka yau da Allah Ta'ala ya nuna mana kammalan wannan aiki, ban san irin farin cikin da zan nuna ba, saboda masu kallo da saurare su da kansu in suka kalle ni za su san lallai ina cikin farin ciki da Allah Ta'ala ya nuna mana wannan lokaci muna raye. Don akwai abubuwan da suka faru da yawa wanda su kansu al'umman da suke wannan yanki, in aka gaya musu cewa akwai lokacin da za a zo a gabatar da irin wannan aiki, to mutane za su ce a'a, ƙarya ne. To amma Allah da ikonsa, kasancewarsa ya samu wakilci na al'umma, gashi Allah Ta'ala ya azurta mu da wannan aiki na titi. Saboda haka kuma mun san cewa a tsare-tsare irin nasa na jajircewa irin nasa, mun san akwai wasu abubuwan ma da suke tahowa daga baya nan insha Allahu rabbi. Titin nan ya ɗauko daga farkon babban titi da ya shigo Iraki, ya gangara ƙasa, sannan ya gangaro kuma ya ƙara shigowa ta Rano Road, ya ƙara fita babban titi. Alhamdulillah, Honorable Hussaini Kero shi ya gabatar da wannan aiki. Akwai inda ma bai ƙarasa ba saboda mitocin bai ƙarasa ba, amma da kanshi saboda kishin al'ummarsa ya gaya ma injiniya lallai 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 ya tabbatar da wannan aiki ya ƙarasa ta inda zai fita hanya. To kuma alhamdulillahi, yau kai kanka ɗan jarida ganin idonka ne, ga aiki ya ƙarasa, kusan ya zagaye anguwa, duk wata hanya ta babban anguwan nan Iraki, to titi ya biya shiga ya fita. Saboda haka alhamdulillah, ai al'umma da yawa ba su tunanin wannan aikin alkhairin ba. Ina fata ka fahimce ni. To kuma gashi ya zo, kuma nan gaban an ce akwai wasu abubuwan suna nan tafa za su zo. Saboda haka ai shi halin mutum an ce jarinsa. Saboda haka wannan ƙudiri ne watakila da shi Honorable Hussaini Kero da ya ƙudurta a ransa da kyakkyawan niyyansa, Allah ya ba shi dama. Lallai mun san cewa bai ma al'umma ba mu taɓa zama da shi mana alƙawarin titin nan ba, amma Allah cikin ikonsa shekara 1 da rabi kenan ga titi, abin da ba mu zata ba. Saboda haka kaga wannan ba ƙaramin al'amari ba ne, kyakkyawan niyyansa ne da kyakkyawan ƙudurinsa ya ga bari ya tuna da al'ummansa. Kuma ai kafin a zo nan ai titin, an je anguwan Sunusi, an je talbishin an musu, mu ma aka waiwaye mu. Saboda haka kaga wannan abun ina tunanin cewa a shekara 1 da rabi, ka gane ko, kaga dan majalisar da yake gabatar da irin wannan ayyuka, to ai abin a jinjina masa ne ƙwarai da gaske.
To wannan babban ƙalubale ne ga sauran 'yan siyasu, da fatan za a yi koyi da Honorable Hussaini Abdulkarim Kero. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji,